Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu ba ku update game da developing wato event, ko mu ce zaman da aka yi daga kotu daga Kano, case-in Sheikh Dr. Abdul Jabbar. An mun tuna last week da aka je kotu, a lawyer shi ya ce ba zai koma wannan kotun Alkali Sarki Yola ya je kare Sheikh Abdul Jabbar ba, wai domin ba adalci wannan kotun nan. To yau an zo an yi zaman, ana duba shin attorney Dalhatu Shehu Osman ya zo ko bai zuwa. To gaskiya bai zo zaman nan ba, bai shiga kotun ba, amma an yi zaman. Me ya faru cikin wurin nan? Za mu ba ku update nan right now on Kibla FM. Ku kira brothers and sisters ga musu muna live. Let's go. Nice, nice, brilliant. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da kuma shekarun da suka wuce, za ku same su kan wannan site nan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar yau, the 21st of July 2022, ya tafi court daga Kano, Nigeria. Kotun shari'a wanda yake zuwa for na ce shekara ɗaya ke ga, a kai shi a komo da shi kurkuku, a kai shi a komo da shi kurkuku, wato ana cikin wannan case-in nan. Gabanin mu zo kan event in yau, wannan case-in da ake yi na Sheikh Abdul Jabbar, mutanen duniya suna bibiyan abin da ke faruwa, suna kallo abin da ke faruwa, suna duban shin an yi adalci ko ba yin adalci. Waɗanda ke bibiyan wannan case-in, akwai wasu na nan malamai ne, akwai wasu kuma na nan lauyoyi ne, akwai wasu kuma na nan kowa kowa ne. Akwai kowa cikin kowa da ilimin shi da kuma fahimtan shi game da wannan case-in. Lauyoyi suna kallon maganan nan da wani idanu da yake in kai ba lawyer ba ne, ba ka gan case-in na haka nan. Shi yasa in ka jin suna ba da bayani lauyoyi, sai ka ga maganan su na bin kan batun doka ne suke yi. Akwai wani kuma na nan ɓaci ran shi kawai zai sa ya faɗi wani magana, amma bai base kan wani doka. Akwai wani kuma na nan kai shi da yana ji ne, abin da za ka faɗi dai ya ji. To mu Kibla FM muna tankade gaskiyan magana ne, sai mu zo mu shanya gaskiyan nan. Wannan case-in da ake ci na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Alkali Sarki Yola shine wannan alkalin case-in. Ya yi rantsuwa ce zai yi adalci tsakanin shi da kuma Allah, zai yi adalci cikin wannan case, ya yi gaskiya, ya bi bayan gaskiya. Amma lawyer Sheikh Abdul Jabbar, Barrister Dalhatu Osman Shehu, ya ce ya kwantar da hankalin shi, ya duba abin da shi wannan alkali ke yi cikin kotun nan, ya gan kaman yana nisa da gaskiya da kuma adalci. Yana gan alama alkalin yana goyon bayan wanda suka yi ma Sheikh Abdul Jabbar wannan kage cewa ya zage Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a matsayin shi kuma ba haka nan ya kamata alkalin ya yi ba, wai ya kamata ya sa tsakiya. Cikin maganganu da lawyer Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi dalilin abin da ya sa ya ce bai zuwa kotu, ya kuma ce wai tsakanin wannan alkalin nan Sarki Yola da 'ya'yan Sheikh Abdul Jabbar mai suna Sheikh Karibullah, wai aminan juna ne, abokanai ne, kuma shi Karibullah bai son batun Sheikh Abdul Jabbar, yana ɓangaren waɗanda suka zo da case-in nan against Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ya ce ta kaka zai ta wato kwaɗan adalci a gaban wannan alkali? Sa'an nan kuma bayan haka alkalin shi Barrister Dalhatu, lawyer na Sheikh Abdul Jabbar, wai yana kallo cikin kotun ga wasu abubuwan da yake lauyoyin gwamnatin Kano suna yi cikin wannan kotun nan da yake yana cin kare da doka. In shi Alkali Dalhatu In ya jawo hankalin shi alkali ya ce ka hana su abin da suke yi bai dace ba, shi alkali ya ce mishi ya yi shiru, ya bar su ci gaba. Ya ce ta kaka za ka bar su ci gaba suna yin wani abin da yake ka san ba adalci ba ne, ka san zai sa a yi rashin adalci, kuma kana goyon baya su yi? Ya ce ya fita kotu, ya ce ba zai zo gaban shi a ci gaba da wannan ba. Yana neman a canja kotun, a doki wannan case a kai wani kotu daban inda shi alkalin nan bai da wani abota cikin tsakanin shi da waɗanda suka kawo karan nan against Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wannan maganan barrister nan gaskiyan magana kenan kuma daidai ne. Tun kafin shi wannan barrister ya faɗi wannan magana, Kibla FM mun buga gongo, mun faɗi maganan nan, muka nanata, muka nanata. Amma shi Allah ya sa shi kuma ya zo ya shaida idan kamar abin nan gaskiya babu adalci tsarin wannan case in da ake ci daga kotu. To gaskiya yau an koma court, shi Barrister Dalhatu bai tafi ba kamar da ya ce bai zuwa. Shi da aka zo kotu an kawo Sheikh Abdul Jabbar, an kawo shi. Yan sanda sun doko shi, guards suka doko shi, suka kawo shi wannan wurin. Suka zo da shi yana cikin faraha, yana cikin kwanciyar hankali, domin ya san bai yi laifi ba. Suka shigo da shi kotu ya zauna. Da aka kira case in Sheikh Abdul Jabbar, na lawyer shi? Shi aka ce babu lawyer shi, bai zo ba. To alkali, ina lawyer government? Su ga sunan suna nan wurin. Ya za yi? Alkali ya san kaman doka ya nuna cewa dole ya kamata Sheikh Abdul Jabbar yana da lauyoyi sa'an nan a ci gaba da wannan shari'a. Alkali ya sani. To alkali sai ya yi magana da Sheikh Abdul Jabbar. Yana gama Sheikh Abdul Jabbar, lawyanka bai zo kotu ba. Sheikh Abdul Jabbar ya acknowledge, ya ce haka ne. Alkali yana gama Sheikh Abdul Jabbar yana tamban shi, sun sanar da kai, ka sani kaman ba su zuwa, menene position ka? Nan yana hope for something, kuma abin da yake hope for nan, Kibla FM mun samu sources nan, wato legitimate sources mun samu. Sheikh Abdul Jabbar ya respond, ya ga alkali ya san kaman lawyer shi ya rubuta application ya kai babban kotu domin yana bukatan a fidda wannan case in nan gabanka kai Yolan nan, a fidda shi gabanka, a koma da shi kotun da za a yi adalci. Sheikh Abdul Jabbar ke ga mishi. Shi yasa ya san kaman lawyer shi ya file wannan application nan. Nan Sheikh Abdul Jabbar yake gaya mishi cikin dalilai abin da ya sa lawyer shi ya yi wannan. Ya nuna cikin kotun ana sake mishi maganan shi, in aka sake mishi magana a hana shi kuma ya fada abin da yake na gaskiyan. Ana kakkakat mishi yanda aka yanke mishi maganan shi, aka kawo shi kurkuku. Cikin kotun kuma ana yin wannan abin nan gaban alkali kuma bai hanawa. Sheikh Abdul Jabbar ya bashi dalilai daban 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 daban. Ya stand firm, yana da based on maganan shi, bai da ja game da tsarin da shi lawyer shi yake doka, shi Barrister Dalhatu Usman. Based on responses in Sheikh Abdul Jabbar, bai da wani problem with that. Yana nan ya shi kuma yana gani Sheikh Abdul Jabbar yana da very intelligent, very very intelligent, domin abin da aka mishi tambayan nan, an mishi tambaya ne da yake clinical. Ana so ya yi wani magana ne cikin maganan nan da hope ne ya yi wani abu ya ci karo da shi da lawyer shi nan, domin su doki wannan su ce shi da kanshi ma ya ce bai so lawyer nan, shi yasa za su ba shi wani lawyer daban, kamar su convincing shi, su yi tattali, su ja hankalin shi, su turning shi against his own lawyer.
Amma sai ya musu magana na ƙwaƙwalwa, na hankali, ya bar suka fahimce kaman duk abin da lawyer shi ya je yana yin shi kuma shaida ne, ya ga ana yi, ana mishi wannan bambanci cikin kotun nan, in ji Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wurin kotun ya yi sanyi, domin abin da ake buƙata a yi yau, ana neman haɗin kai ko a jawo hankalin shi ya yada a sake mishi lawyer. Shi ne gemun nan, ya yada a sake mishi lawyer, su zo da wani mutum daban kawai, a ce wato shi Barrister Dalhatu Usman nan an kore shi. Amma Sheikh Abdul Jabbar ya stand firm, ya ba da response kuma da yake ya bata musu wannan planning da suke yin nan, ya bata musu planning su. Duk da cewa planning ya bata, an aka kare wannan zaman, aka adjourn case nan, su komo on the 28th of this month. 28th za su komo. To wannan 28th da za su komo nan, a kotun za ta yi ƙoƙari ta jawo shi Barrister Dalhatu Osman ya dawo back to the court. Za ta yi ƙoƙari ne ya zo wurin nan, ya so su ci gaba da case ɗin wurin. Tun da ma abin da suke so su yi kenan a ci case ɗin nan cikin wannan kotun gaban shi alkali Sarki Yolan nan. To shi kuma Barrister Dalhatu ya san kaman in ya ce zai haƙuri da abin da ake cikin nan, sun yanke wani hukuncin da bai base kan fairness kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kafin ya ce zai je can lokaci ya kure. Shi yasa ya ce bai zuwa tun yanzu, domin suna sauri-sauri su yanke wannan hukuncin nan. Shi kuma ya san irin wani hukunci za su yanke, domin dokokin da suka karanga, duk lokacin da aka yi wani abin da ke cin karo da doka, wato in ji lawyer, wai government, lawyer government su suke yi wannan abin. Shi Sheikh Abdul Jabbar kuma ya saura wurin nan kuma innocent, ba shi wannan dama. To next sitting da za a yi next week, one week from today, shin Barrister Dalhatu Usman ya zo ko bai zuwa? Tambayan da ake yi kenan, ya zo kotun ko bai zuwa kotu? To sun doki wani shawara, abin da za su yi shi ne ya zo kotun nan, koko su da kansu su canji ma Sheikh Abdul Jabbar lawyer. Abin da suka yi, shawaran da suka doki kenan. To nan kagan doka kuma ya cikar da doka, in ji wasu experts da yake sun san wannan dokokin laws na Nigeria, na jihar da na kuma ƙasar Nigeria. Suka ce ya ci karo, domin dokan nan ba ka ya kan masa ma Sheikh Abdul Jabbar ka hada shi da wani lawyer da shi bai ba shi izini ya representing shi ba. Ya kamata shi kuma ya accept wannan lawyer nan, domin in kuka ci gaban kuka ba shi wani lawyer, kuka masa, kuka doki wannan lawyer kuka aiki da shi, kuka find shi guilty, to daga baya shi ma bai yi ra'ayi, bai ce a representing shi ba, kun ba shi false representation. Wannan duka basis ne da yake ya use ya ce a dismiss wannan verdict da alkali Sarki Yola zai zo ya kawo in ya kare cin case ɗin ga. Basis ne. Shi yasa Barrister Dalhatu Osman shi kuma an kawo shi ne fa ya zo ya represent Sheikh Abdul Jabbar. To samanin su ne tun da sun kawo shi nan za su samu haɗin kai da shi, ya so su yi wannan makircin da suke son su yi. Amma shi Barrister Dalhatu ya ce da ya shiga cikin case ɗin nan, abin da ya je ya gani ya shaidan nan ya firgitar da shi. Ya ce wai ya gan karara an zo da shi ne ya zo ya hada baki su zalunce bawan Allah wanda a ganin shi wato bai yi laifi ba, shi yasa ba zai yi ba. Kun ga nan dole ya shafi bakin jini shi barrister nan. A kawo ka a ce an biya ka, kuma wanda zai biya ka nan kuma ba Sheikh Abdul Jabbar zai biya ka ba, su za su biya ka. Amma ka saya saboda son gaskiya ka ce ba ka yarda yi wannan zalunci da kai. Wurin nan barrister ya nuna shi namiji ne, ya nuna kuma gaskiya ya cancance ya zama lawyer.
Attorney da ake so kenan, mai ƙarfi ido, wanda yake zai protect wato right wato na clientin shi kowane lokaci. Rantsuwa ne da ya kamata kowane lawyer ya yi, amma da wuya ka samu lauyoyin da suke aiki haka nan da zuciya ɗaya. Da wuya ka same su su yi wannan abin nan. To Sheikh Abdul Jabbar kuma wato yana da ƙarfi ne ya zo wurin roƙon Allah, domin ka duba duk lokacin da in suka zo suka aje shi, suka frustrate lauyoyin shi, in lauyoyin ba su zo ba, sai suka soma mishi tambayoyi. Abin da suke so ne ya fafada cikin wasu tarko, ya ba da wani amsoshin da yake za su use against shi, kuma su doki wannan amsoshin kuma su hada shi da lauyoyin shi kuma su yi fada. Amma in ya zo duka lokacin da in ba lawyer wurin, in aka mishi tambaya, sai ba su bayanin da su da kansu suna mamaki, kai, suna mamaki yadda yake ba su amsa, ya ajiye musu amsa ɗaya bayan ɗaya, kamar abin da ya yi yau daga kotu ya ba alkali Sarki Yola mamaki. Sheikh Abdul Jabbar bayan kare an doke shi ya koma wurin nan, gaskiya ya sa musu pressure, ya nuna musu karara kamar abin da shi lawyer shi yake yin nan, shi kuma shaida ne, kuma yana tare da shi 100%, 100%. Wannan wurin nan gaskiya ya girgize su, ya bar sun confuse. Yanzu suna son su dibiya mishi lawyer ne dole. Kuma shi lawyer shi Dalhadu Osman nan, wato gwani ne, ya san doka. Ya je shekaran jiya ya zo mu yi magana da shi, ya tafi wannan high court nan, yana neman a ba da wannan order wurin nan a sayar da wannan case ga wannan abin da ake yin daga kotun Sarki Yolanda, a sayar da shi. Kuma duk abin da yake ya faɗi yana da kwakwaran dalilai, kwakwarun dalilan da yake in aka zo aka ci wannan maganan nan, ba shakka an dakartar da shi alkali Sarki Yolan. Wani haka ne ya kamata a yi, ya kamata a yi inda ana so adalci. To shi kuma alkali Sarki Yolan, she zamana wannan high court nan, kamar yadda Barrister Dalhadu Usman ya faɗi, za su tafi vacation, za su tafi hutu. To yanzu dabaran da ake yi, a yi tattalin shi ya komo nan ganga, ya so in ya komo nan a yi kamar an yi mishi adalci wurin, sai ya manta ya bari warancan su te hutun su nan. In sun te hutu kuma, wai kusan wato kwanukan da za su yi hutu kuma kusa sit in kenan, over 60 days, ya fi 60 days za su je su yi hutu, 60 days. To wannan 60 days nan kuma enough time ne, lokaci mai yawa ne mashi alkali Sarki Yolan nan ya yi abin da ya ga dama da case in nan kafin waranga su zo hutu. Ya tun ya yanke wani hukunci, ya tun ya saka Sheikh Abdul Jabbar cikin wani tarko da zai kara ya complicate mishi wanga legal issue. Shine abin da yake mu Kibla FM muna faɗi muku gaskiya ne, ba wani kame-kame, ba wani akan ga ga direct ake gaya muku maganan nan. To shi kuma Barrister Dalhadu Osman sun ce wai sun rubuta mishi yanzu ga suna son su convince shi ya komo, ya komo. To in ya komo wurin nan, in ya komo wurin nan, ce zamana kamar application can nan bai pursue ba in the name kamar, oh, abin da kake samani ba haka ba ne, an yi kaza kaza, an yi kaza kaza. Ni gaskiya personally na san karya ne wannan abin nan, ya backfire. Shi abin da ya kamata ne, tun da wannan abubuwan da yake ya gani wanda ya nuna alkalin nan aboki ne na waɗanda suke jayayya da Sheikh Abdul Jabbar, tun da abin ya fito haka nan karara, ba wani na ce ka ce, ya kamata a fidda maganan nan annun alkali Sarki Yola. Shi law, a show respect to the rule of law.
Ba wani na ce ka ce, ba wani lallashin da za a yi domin a ce wai a je a bari alkali Sarki Yola. Akwai wani abu kan shi wai benefit of the doubt, ka yi ma mutum kyakkyawan zato. Amma shi ne ka yi mishi kyakkyawan zato lokacin da kake baka da tabbas kan abin da kake tunanin nan, lokacin za ka yi wannan kyakkyawan zato. Amma gashi ya kasance ga hototuna daban-daban wanda aka kama shi wannan alkali da shi kuma wasu cikin wanda suke jayayya da Sheikh Abdul Jabbar. Ina batun ka cewa ka yi ma mutum kyakkyawan zato? Bai taso ba. Wannan bai taso ba, bai taso ba ko kaɗan. Ya kamata a fidda case ɗin na hannun shi, a cire case ɗin na hannun shi kawai, shi ne mafita. Shi ne yanzu ana so bayan an ce an ba da wannan verdict nan, a samu confidence cikin wato legal system nan, a samu a ce kaman kai an dai yi, an yi adalci nan. Ba a kare duk da abin da ake ganin ga duka, a kare a zuwa yi wani verdictin wasan kwaikwayo kuma sai a tashi sai mutum ka zo ka ce wai an yi adalci. Ba shi ba ne, ba yarda da wannan ba. Shi yasa adalci ne bai yiwuwa makiyinka zai zauna ya ce wai shi zai maka alkalanci, bai yi maka adalci, bai maka adalci. Wasu sun ce, Fuad Umar, Qibla FM, ya aka yi Sarki Yola ya zama makiyin Sheikh Abdul Jabbar? Ni kuma ina gaya muku, wato abokin makiyinka menka ne. A mun sa abin da muke faɗi wayi, wanda ke da abota da makiyinka, shi da makiyinka nan abokanai ne, aminai ne. Shi dai zai zauna ka ce zai maka adalci? Ba zai yi ba. Komi murmushin da zai yi, ba zai yi ba. Kuma ko ni ne, ban yadda abokin makiyina wanda muke jayayya kan wani abu ya je ya zauna cewa shi ne alkali zai alkalanci. Gaskiya ba yi ba, taba yi ba. Musulunci ma bai yarda da irin wannan alkalanci ba, bai yarda da shi ba. Abin da ya sa ranmu wani lokaci ranmu ke batawa, muke cikin wato mamaki, shine wannan kotun Sarki Yolan nan, wai kotu ne na shari'a fa jama'a, wai kotu na shari'a ne inda ya kamata adalci saboda Allah a yi. Amma kun ga abin da ake yi wurin, kun ga abin da ake yi wurin. Shi yasa wani lokaci nake fadiwa, na ce ire-ire wannan kotun nan suna need reform, wato big time reformation suke need, a reform su. Domin duk lokacin da ka fi wani ƙarfi, in ka fi wani ƙarfin mulki, in ka fi shi arziki, in kuka tafi wurin nan tare, kai za kulle talakan, kai za kulle, kai za kulle. Wani attajiri ko wani mai mulki dan siyasa ka taba zuwa ka gan shi da wani talaka, shi da wanda yake ya fi shi ƙarfi, suka tafi wurin nan, aka fi zuwa aka ce kaman an kulle wannan dan siyasan nan, talakan ya fito? Ina son ka zo ka gaya mini. Abin da ya sa kenan, in aka shiga wannan wuraren nan, masu mulki suke da bakin magana, wanda aka fi ka ƙarfi an hana ka magana. To ya za ka yi adalci? Ya za a yi adalci? An hana ka abin da ake so a baka, ka karɓi, a ce, "Hey, ka san wani abu, an yanke maka shekaru kaza, talaka karɓi kawai." Amma duk kai ka tafi wannan kotun Sarkin Yolan nan, ka je ka ce a baka cases da ke gaban shi duka a kawo maka, ka duba wani cases yake ci. Za ka gan karara talakawa wanda yake an fi su ƙarfi, su aka zo aka zuba gabansu. Duk dan siyasan da aka zo da case shi wurin nan, da ni da kai ba mu ji, ana kashe maganan nan ne da sauri-sauri su fito kawai. Amma wanda aka fi shi ƙarfi da talaka, haka za ka gani an zo an ce wai an yanke mishi shekaru 10, menene, wai ya sata a ragon wani. Ga dan siyasa wurin nan ya sata millions kuɗin talakawa na kasa, ba ka jin wani alkali sarki ya zo an zo da shi wurin ana yi wannan abin nan. Amma wanda suka fi ka ƙarfi na mulki, sai suna maka wannan abin, ka zo gabansu ba ka samu wannan right. Sai sa yau Daga arewa Nigeria, gasken magana, in musulmi ya samu wani case, in dai ka aje mishi ga kotun shari'an, ga irin na Sarki Yola, ga kuma wani kotun kudu, ya zabe daya inda za a tafi a cike shi, inda ya yarda da shi an mishi adalci. Da gudu ya zabe na kudun nan da gudu. Wannan kuma kariya nake yi. In muka bude phone lines, kun ji al'umma. In muka bude phone lines fa, kun ji al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ga muku, ni Fuad Umar, mun ina zuwa ne straight fa, black and white, 110% za a je maka maganan nan. Duk wani maganan da yake ka ji mun faɗi yanzu ga kake gan kaman ba aka nan bane, kana da opinion ka, ba zage ciki, ba cin mutunci. Za mu zo mu buɗe phone lines in Kibla FM, ka yi kira ka zo ka faɗi, ka yi kira ka zo ka ce na ce kaza kaza, ba haka nan bane, ba yin wannan abin nan. Sarki Yola da kanshi ya san magana nan ke faɗuwa gaskiya ne. A ce san Fuad Umar na magana, she ka gan ba su yi bacci. Sun sani, sun sani sarai da ya Fuad Umar ya buɗe baki na magana, they know, sun san kamar wanganga ya faɗi gaskiya, bai kame kame, bai son munafunci cikin shani, sun sani. Amma ya zama muna dole mu ta faɗin gaskiya. Ni wato kamar yadda kuka sani, mu duka ba masu mai bane, amma zaluntan talaka da wanda ka fi shi ƙarfi, Ubangiji ya sa ba mu so wannan abin nan, ba mu so. Shi yasa shani na ba ka doki wani kuɗi ka zo ka burge ni da shi fawo. Ka zo da wani kuɗi wai ka za ka zo ka burge Fuad Umar, ka ja hankalin shi ya kauce ma gaskiya. A'a, ka wahala, ba ka yawa. Wani roman duniya, wani menene material, no, ba ka yi wani abubuwan nan. Shi dan ka zo da gaskiyar magana, gashi nan karara kai ke da gaskiya, she mu ce lalle gaskiyan nan yana tare da kai. Amma ba haka nan ba, ka zalunce wani, ka fi ƙarfin mulki, ka ce wai za ka masa, ka sa ɗan kwa gishiri idanun mutane, ku ta abin da kuka ga dama, ku zalunce mutum don ku fi ƙarfin mulki, kuka ce kowai shiru, don wanda zai ci an zalunci kun ci mishi mutunci. Kun ga wannan bai girgiza Fuad Umar. Ina faɗin gaskiya ne. Ina kaunan gaskiya. I just love it. Ina kaunan gaskiya ne kuma ban gajiya da gaskiya. I love it. Ina so, ban gajiya da gaskiya fa. Inda ya gaskiya, zalunci na cikin wani abu, to ko shekara 100 ne, da ikon Allah da yawanci rai, za ka ga muna magana kan wannan abin nan, muna nana ta gaskiya. Wannan lamarin Allah ne. Kai kuma kila kana da wani passion haka nan, wani abin da yake kana yi, ka kuma ne in ka gan kariya kuma hakan, Allah baka shekaru 1000, ka kuma ka ta bin bayan kariya da bin zalunci naka kenan. Ni kuma na wani musa bayan gaskiya. Za mu buɗe phone lines nan. An muka buɗe, wanda ka kira, ka je straight to the point, ka yi magana kada fi minti 2, domin a ba wasu kuma abin magana su yi magana mu ji. Shi yasa don Allah in aka kira, a saya minti 1, kare wuce 2. Bari abin da za mu yi ne, za mu kara wani line kuma na direct call. Shi yasa wanda kake son ka kira direct call, ga put it up. Za mu aje wani number na direct call wanda in ka kira kanshi ya zo direct. Sannan kuma number mu na WhatsApp kuma akwai. Shi yasa number direct call nan shi, in ka kira wannan number nan, ka yi magana straight, ka yi kame-kame, ka yi niyyar za ka zo ka yi karya, ka kira kuma gaya. Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba a shigowa gaya. Gaskiya muke so, Ina jin daɗin gaskiya. Kai, inda na faɗi wani abu cikin maganan da muka yin ga, she ba haka nan ba ne, to mun gama ka da Allah, ka kira ka kawo abin da ke hannunka nan. Al'umman manzan Allah su ta hahadawa da namu da muka faɗi na gaskiyan da wanda ka kuma kake gan gaskiyan nan, ba zagi, ba cin mutunci, ba kage. Na yi maka alkawali ka yi gudu, domin duniya za su ce maka kaman kana cikin makirai. Sun faɗi maka sun gan karara. Inda mu kuma da muka faɗi ba haka nan ba ne, sun gani, sun gani. Shi yasa muna faɗi maganan ga, muna faɗi shi ne da ƙarfi domin mai gaskiya ne, domin gaskiya ne, ba domin wato son rai ba. Inda son rai ne jama'a, da war hakan ga a kuɗaɗen da aka zo ana bi mu a ba mu, da mun karɓi mun juya, da mun karɓi mun juya tuni. Amma ba za mu yi haka nan ba. Muna saya wani mu gaskiya mu yi ne saboda Allah yana da ji. Yau ka irin ladan da za ka samu na saya ma gaskiyan, kai ba ka sani ba. Kar ka zo ka saya ma gaskiya domin an yi ma wani danginka na jini, shi yasa dai dame ka. A'a, danginka na musulunci in aka yi mishi, ka bari ya dame ka, ka bari wannan kuma ya dame ka. In kai ka yi wannan abin nan, to gaskiya, son gaskiya ya zauni jikinka, ya shiga cikin jininka, yana nan beautiful, yana nan nice. To shi ke da kyau, shi kuma nima nike jin daɗin yi. Shi yasa waɗanda kuke sauraron mu yanzu nan on Cable FM, kamar da na faɗi, mun buɗe phone lines mu. In kana da wani magana, ka kira mu yanzu, ka zo ka faɗi. Eh, akwai dama ka kira ka zo ka faɗi, amma kare a kira gaya, please, kada a kira gaya. Ga wani kira ya zo kaman line WhatsApp ne ko direct call. Mun manda number direct call nan. Eh, wanda yake kana sauraro, in ka gani ne za ka kira wannan direct number nan. Shi in ka kira ba WhatsApp ba ne, number mu ne na cikin United States, ƙasar mu. In ka kira ko kana ina ne duniya, ya shigo. In ya shigo, mun doki kiran kan nan mu ji what you have to say. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Drop it, drop it. Mun dibiya wannan, ba lokaci fa. Eh, mun dibiya. Wani lokacin kuma ba matsalan mai kiran nan ba ne, network ne. Amma sai ka yi ƙoƙari ka masa wani ɓangare inda ke da shuru, sai ka yi magana. To mun ji magananka kuma callinka ya shigo. In ya shigo, ka zo ka ba da ra'ayi. Ni an ka disagree da ni, ban taba fushi, inda ba ka ci mutunci ka so kana wani abin da yake bai kamata ba. Inda ka disagree kawai, ban fushi. To muna jiran mu doko kiran nan, mun doki second call, shi kuma drop. Ina min suna bugin juna ne. Abin da nake son kara shine wasu mutane kuma wa'anda yake suna son Sheikh Abdul Jabbar, sun yarda an zalunce shi, amma suna gan kaman wato Barrister Dalhatu Usman ya dawo ya bari alkali Sarki Yola ya ci shari'ar nan ya kare. Bayan ya kare, sa'annan ya yi magana batun zuwa can nan. Abinda suke so kenan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Suna na Ibrahim, ina kira da Kano.
Da Kano, Brother Ibrahim da Kano, welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka.
Ne muku fatan alkhairi, ne muku fatan alkhairi. Allah ya taimaki mai gaskiya, Allah tona mara gaskiya asiri.
Amin.
Allah ya taimaki mai gaskiya, Allah tona mara gaskiya asiri.
Amin.
Allah, duk mai buƙatar sharri da wani bawan Allah da wanda bai aikata wani abu, Allah ka mai masa, amma a hannun gane.
Amin, amin.
Ba mun gane siyasa ce, mun gane rai ne. Yan gaskiya babu inda mutum ya sallah, ya azumi, ya zakka, a ce a zagi annabi, ƙarya ne. Ne muku fatan alheri, Fuad Umar. Ne ma fatan alheri.
Mun gode mana.
Na gode.
Mun gode maka dan wamu da ya kira daga Kano, Nigeria, ya kira kan direct line, ya ba da straight contribution, ya ce ba kan da za yi Musulmi mai sallah, mai azumi, mai zakka, ya je yana zagi manzo Allah, ce ba kan da za yi. Kun ga adilin mutum ke na fawo, adili ke nau, wanda yake in dai ka yi haƙuri ka ajiye siyasa gefe, in ka ajiye kai da wani kuna da akida daban-daban gefe, in ka ajiye kai da wance wato kuna da wato kishiya na wato wani abu dai gefe, in ka ce ka saya ma gaskiya, to ka san kaman an zalunci karara, ka tausaya ma wannan bawan Allah. Salamu alaikum. Oh, mun doki wannan kiran nan ya drop, ya drop. Ina ce muna da time mu doki more calls kuma maybe wani ya disagree, wani kuma na gan kama abin nan kila ya kore, wasu na so ya kore lawyer shi, lawyer nan su zo, domin wai inda bai yarda ya komo ba, to suna gan kamar ya sallame shi, ya so in ya sallame shi su ci gaba da case ɗin nan inda suke nan har a duba abin da shi Sarki Yola zai yanke na hukunci. In bai yi ba, sannan su je su fa wato appeal. Akwai waɗanda yake suna share wannan wato briefing with Sheikh, kamar ya take wannan abin nan ya jawo shi ya ce su yi wannan abin. Amma based on abin da Sheikh Abdul Jabbar ya zo faɗi daga kotu yau, yana ra'ayi da lawyer shi, yana saye da shi, ya san lawyer shi yana kan daidai. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Murtala Nuhu daga Niger State.
Dan wa, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka, me za ka faɗi muna? Oh no, ba mu sa abin da ya sami line shi ba. Ya kira kan direct line, mun doki kira sai muka ji ya drop. Danwa daga Niger State, Niger State cikin Nigeria ya kiran nan. Mun doki mun yi shi 10 calls, kira 10 10 ya yi ko mun doki 10 nan if possible. In network ya zama matsala ne, mun mai da shi kira biyar, ya depend. Sai mu decide kuma mu kara wasu wato bonus calls. Wasu mutane suna son Sheikh Abdul Jabbar, amma da Sheikh Dalhatu ya ce bai zuwa kotun Sarki Yola domin ya gan wato rashin adalci wurin nan, yana bukatan a koma da a case ɗin wani kotu daban. Sai suka ce a'a, su suma suna gan kamar ya dawo wuri Sarkin Yolan nan, in ya dawo wurin nan ya bara a ci gaba da case ɗin nan har Sarki Yola ya ba da judgment, verdict. In ya ba da verdict, sa'an nan a doki wannan verdict nan, in bai yi daidai ba ne sai su fa appeal. Wasu gaskiya suna gan kamar wannan ya save lokaci, domin wa'annan mutane fahimtansu shine suna tsoro kamar in aka doki case ɗin, in aka tafi da shi wani wuri, yanzu za a zo a ce kila za a fara case ɗin nan kuma a fresh tun farko. Suna gan kamar ya take another wato maybe one year or so or even longer, lokaci ya kara sawo. Suna tsoro kuma su nasu kuma lissafin su nan cikin tausai kenan, suna gan kaman shekara over one year, shekara ɗaya ya wuce, Sheikh yana cikin kurkuku, sai yanzu ga shi wannan Sarki Yola ya kusa ba da verdictin shi. In aka cire case ɗin hannun shi, in aka tafi da shi wani wuri, tsoro suke yi za a soma tun farko ne. In an soma tun farko kuma a ce a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, to shi kuma ya ja na wani shekara ɗaya kuma ya kara. Nan suka ce suna tsoro kila in aka je aka yi na, what if in Sarki Yola ne yana da niyan yin adalci, what if? Amma wannan shakkan da ake yi cikin shanin shi Sarkin Yolan, shi ya sauma kanshi shi ne, domin tun farkon wannan case ɗin ya kamata da ya wanke hannun shi ya fita ciki. Tun farko wannan case ɗin ya kamata ya wanke hannun shi ya fita ciki, amma she bai wanke hannun shi ya fita ciki ba, ya saura ciki. Sai ga shi nan kullum aka waye gari kuma ga hujjoji na fitowa, ana gan alakan da ke tsakanin shi da wasu mutanen da yake suna wato accuse Sheikh Abdul Jabbar.
Wurin nan ne conflict of interest nan. Wurin nan ne shakku ke tasowa. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikas salam wa rahmatullah. Sunana Ibrahim, ina kira daga kasan Japan.
Daga Japan. Awesome, Brother Ibrahim. Welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka. Muna ji.
Salamu alaikum.
Muna jin ka, Brother Ibrahim.
Eh, wallahi ina so in dai contribute kadan. Wallahi kullum kana jin batun mutumin ga yana da ban tausayi sosai, kuma kagan ya kamata mutanen Najeriya duka baki ɗaya wallahi su sa hankali sosai. Domin kagan duk inda ka gan kaman ba adalci cikin gari duka, wallahi ba samun zaman lafiya, wallahi ba za su samu zaman lafiya ba. Haka za su sun dinga wala, kuma wala za su yin ga da setting of a period na da aji abin da ya zo ya shafi yan generation za zo daga baya, kuma kawai daga mutane su riga sun mutu. Yasa Burafar kana ga ko wani dalili ne yake shi zan gaya ma shine kaman ba ya zo ya kai kaga mutanen ga abin da suke yin ga, because it's very clear kamar suna yin rashin adalci, very clear, ko jariri kaje ya sani. To kaga irin waɗannan mutane ya zo ya kai wani generation bayan mun ga duka mun mutu ma mun wuce, wallahi these people, mutane ga sunan su ya zo ya pump up cikin public, wallahi an ta sine musu filin sine wala su ta musu filin. Ba kiransa kirki, za a sine musu filin because an riga an taba samun irin wannan mutane zamanin da ya wuce. An same su zamanin da ya wuce, an sami irin mutanen ga aka zana history, muka ji batun su har zuwa kai kuma aka samu karara muna gangaye ne ana yin kuma ya za ce musulmi musulmai fa don abin da kike kira duka musulmai ne suka yi wanga abin ga. Kuma ni abin da ba understand ba shine ba understand ba, ni ban dai san law Nigeria ba, amma ni ba understand ba. Abin da ni na sani, ni na san kamar mutumin da yayi kaci ko yayi attempt to murder shine wanda ake sa shi prison without bail.
Haka ne.
Amma ni ban taba ji wani ya zage wani ya sa shi, wani ya zage wani an sa shi prison, kuma ku prove na zagi da zage annabi ba ku prove ku kuna ka batun wani ya yi ma Buhari kariya. Wani ne Buhari? Na muka san shi, na muka san Buhari. Wani ne Buhari? Wani ne Musulmi? Na ka san su na wani gari su, wani Pakistan su. No, ku zo ku nufi wannan magana ko aje makan ku kuna dinga su kuma ba bakake ba ne. Haka wanga magana ga duka hankali bai doka. Amma ni ra'ayin da ni dan kawo ra'ayi guda biyu ne. Kaga in yayi possible, wallahi kayan kamar da aka ci kesin Malam Zakzaky, sai ka duba musulmai suka zama kan case, ƙarshe har ne zo ci kesin nan kuma har ne sake shi. So da shi ni a ra'ayina wallahi kesin mutum ga wallahi ya fita. Allah arna sun fi musulmai adalci. Arna kake gan sun ga wallahi sun fi musulmai adalci. In ya ji magana yadda yake to ya yi adalci. Shi yasa ina case ya koma hannu arni, wallahi shine mafi alheri. Sannan ra'ayina na biyu shine wallahi mabiyin shi, mabiyin Abdul Jabbar, ba wai abin gaba, wallahi ya kamata su tashi su yi peaceful demonstration. Wallahi in ba ka ba suka yi wasa lan kulle mutumin ga ko su yanka mutumin ga, suna so su kashe shi ne, ba wani abu suke so su yi ba. Kuma Najeriya ana yi wanda ya fi wan tunda ana sata mutane, ana kashe mutane yanda ake so, ba adalci. Kamar da kai magana kamar ba ana kawo mutum case talaka ne, ana kawo mutum case court talaka ne, ina da gaskiya amma ci case ba mai kuɗi ko abin wani politician a kulle shi talakan nan, wallahi irin shi zai yafi. So da shi ni na gada su tashi wani peaceful demonstration su nuna ma duniya ga abin da ke tafiya, duk duniya ga nan sa baki, domin mutum na ba ƙaramin mutum ba ne. Magana nake da shi kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Dan wa daga Japan ya ba da wonderful contribution. Ga wani kira kuma kan direct line. Salamu alaikum.
Barka da dare.
Barka ka ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Ali daga Kano na ƙara dawo.
To, karkare magana, muna ji.
Ina son ƙara ba da shawara ne ga jama'a da a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Kana ji, idan an ɗauki duniya ita ce jagora, za a koma ga Allah. Dukan mutanen da suka shirya abin nan an ce zo su rantse da Allah, ba wanda iya rantsewa da Allah. Kuma duk masu zagin sa ba mai ɗauko littafi nuna maka hujja, sai dai ce tsinanne ne. To ba ilimin ne, ba hujja suke zagin sa, ba su ɗauko littafi su nuna su ga hujja ƙarya ba ne.
Sun masa ƙarya, sun yi datsa datsa. To ba su da hujja ne. In ka ji ya ce a cikin kotu kawai ya faɗa, ba hujja. A littafi ya buɗa, su ɗauko littafi su buɗa su nuna masa ƙarya yake. Amma kun kasa, kun je kun laɓe bayan gwamnati. Ƙarya suke wallahi, ba annabin da ya zaga. In kuma da akwai wanda yake an zagi annabi, ya fito ce in an zagi annabi Allah la'ancin shi da ƴaƴansa. Ƙarya suke dukkan su, dukkan su ƙarya suke. Mun ji magana su, mun ji su. In kuma da akwai wanda ya isa a cikin su wanda ɗan halak ne ya yarda da tashin alkiyama, ya zo ya rantse da Allah ce Abdul Jabbar ta siyasa ke so su cimma, kuma sun cimma, amma ba magana annabi ba, ba sa tare da annabi, ba sa kan hanyar annabi, ƙarya.
Mun gode, mun gode, masha Allah, dan wa da ya kira da contribution. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu duku another caller yanzu nan. Wannan ya kira, mun gode mishi da wato contribution. Kun ga wannan maganan ga, duba, ina fadiwa. Inda Sheikh Abdul Jabbar, inda gaskiya ne ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bai kai minti 10 an nuna wannan abin, kuma abin ya bayyana. Amma gashi nan shekara da ya fawo ana kame kame, ba san inda za a yi da kesin ba. Inda ya zage shi ne nike gaya muku, da cikin minti 10 an nuna duka an kare. Amma shekara ɗaya yau gwamnati lauyoyi suna neman wani za su je su kawo wani, an sun ce a kara musu lokaci, suna neman wani zai ce kaza. A minti 10 da an gwada wannan abin nan, minti 10. Amma unfortunately kame kame da dabara dabara a yi wani abin da yake yana cin karo da doka. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum. To wannan kiran ya drop, ya drop. Mu je kan WhatsApp line. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala, Mustapha Ahad.
Barka, ya sunanka, daga na ke kira?
Suleiman Isa ne daga Libya.
Libya, welcome, go ahead. Muna jinka.
To Mustapha, da wannan kai harkar nan fata malamai fa ba ta Allah ba ce ba ake yi. Wanda kowa fa ya sani wannan fa abun ba yau ba aka soma shi fa. Don su malaman nan su dai ba wai magana ta karatu ba ce ba ya zagi annabi, a'a, bakin ciki ne a cikin a kududun zuciyarsu kawai.
Haka ne.
Don su dai ba su da gaskiya, kuma sun san ba su da gaskiya din, amma kuma gwamnati ta ɗarme musu gindi. To kenan kuma kowa ya sani wannan duk munar da ba wai nan ba nan Libya kusa da kudu, wallahi a ƙasashen nan Mustapha ba wanda bai san wannan maganar ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Kuma kowa ya sani malaman nan ba su da hujja.
Haka ne.
Kuma annabin nan na kowa ne, kuma karatun nan kowa ya je kai ka iyar, ni in iyar, jama'a su yi hukunci su ɗauka.
Gaskiya ne.
Shine dai adalci.
Wannan haka ne.
Amma mutanen nan, wallahi mutanen nan su dai kawai ba Allah ba ne gaban su, su dai akwai wani hadabi na annabi da su. Amma ba magana musulunci ba ne, ba magana musulunci ba ake kwata kwata. Inda adalci za a yi wannan abun ba zai in an yi tsanani wata ɗaya ne za a gama komai.
A'a, ba wata, zagin manzalan da aka ce an yi nan cikin minti 10 da sun nuna inda akwai shi.
Ai magana da nake ga maka kenan, aje ma abun wai ya ja ma da tabai da yawa ne, a dan wata ɗaya ma da tuni abun ya gama.
Ah, an ce wai ya zage shi, aka doki shekara da yana neman zagin nan. Wai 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 wai.
Kai kariya suke.
Mun gode maka dan wa daga Libya. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Next caller, salam, ya suna, daga naki kira?
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fuad. Sunana Imam Abba daga Qatar.
To, Malam Abba, welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka.
Masha Allah, Brother Fuad. To mun ji program, mun ji maganar da ake yi. Amma ni babban tambaya ta annan, me yasa shi Sarki Yola ya damu sai shine zai yi wannan shari'ar? Me yasa baya so wannan shari'ar ta bar gaban sa akwai wani alƙalin?
Eh, domin akwai alkawali tsakanin shi su da su. Ka gane?
Na fahimci haka. Na fahimci haka.
Alkawali ne. In ba haka ba, in babu wani alkawali, ai in babu wani alkawali, mutum kana da dama ka yi wannan request. Kuma saboda adalci kuma ana baka domin kar a yi maka abin da zai kama da rashin adalci, sai a yi gudu gudu a baka. Amma ka gani, tambaya mai kyau, sai tiya bai bayar ba. Go ahead.
Saboda wallahi da Brother Fuad, zuciyata tana ga mun cewa Sarki Yola mutumin kirki ne kuma zai adalci akan wannan shari'ar. Amma tun da ke ganin hotunansa da shi da Karibu, daga nan abin ya fara bani tsoro. Wallahi Brother Fuad, saboda haka ni shawara ɗaya zan ba 'yan Ashabul Kahfi shine su je su rijistar zaɓe. Shi kaɗai ne solution, su je su rijistar zaɓe. Magana kenan da ba sa so, ai tun da kan Ganduje zuwa malamai har raguwa da wannan 'yan siyasa su Baba Impossible, wannan magana ce ita suke jin tsoro, Brother Fuad. Saboda haka ina ga 'yan Ashabul Kahfi su je su rijistar zaɓe, in zaɓe ya zo su yi abin da ya kamata su yi. Kalas. Fatan nasara, Fuad.
Mun gode maka, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Dan wa daga Qatar. Ga wani kan direct line na. Salamu alaikum, ya suna? Salamu alaikum. To ya drop. Wani ya kira kan direct line. Mu koma kan WhatsApp line na.
Muna Awal.
Malam Muhammad Awal daga ina?
Alaikum salam. An yi lafiya.
Lafiya kalau.
Kano.
To duniya na sauraron Lafiya kalau.
An yi lafiya. Ya aiki?
Mun gode ma Allah.
Daga nan Kalaba.
To yi magana.
Kana saurare na ko?
Muna jinka.
Yawwa, to da Allah Muhammad Fuad, abin da nake so da yawa gaba ɗayan Ashabul Kahfi a kwantar da hankali. Kana ji na?
Muna ji, yi magana.
Na ce ɗan uwa a kwantar da hankali, wannan abu dai a miƙa wa Allah, Allah zai yi sakamako a cikinsu. Yawwa, kana ji na sosai?
Muna jinka. Muna jinka sarai.
Na ce a duk wasu masoya malam su kwantar da hankalinsu, Allah zai yi sakamako, ko ne ma suke shiri. Kana ji na ko?
Muna ji, muna ji.
To yawwa. Idan suna ganin sun fi ƙarfi.
Eh, bawan Allah nan yana da matsalar network, ba ma jin shi da kyau. Ga wani kira kuma nan ganga, mu je kan direct line na. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. To, ba ma jin wanda ya kiran gafa. Eh, ba ma jin shi. Mu je back to WhatsApp line mu doko kira. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Amin alaikum salamu.
Ya suna, daga nake kira?
Kana waya da Abdulkarim Salisu daga Kano.
To, duniya na sauraron Cable FM, yi magana.
Mustapha, ina ma fatan alkhairi. Kuma wannan maudu'in da ka ɗauko maudu'i ne mai kyau, muna jin daɗin wannan shirin naka. To mu dai 'yan makaranta 'yan Ashabul Kahfi ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Tunda duniya dai ta fahimci me yake faruwa, wanda wai suke abun nan America, Libya da dai sauransu duk sun gane me yake faruwa. Kuma wannan hadafin daman can Ganduje ai ya ce sai ya soka ma duk wanda ya taɓa shi baya da munjagara. Dalili haka yasa aka raba masarautun Kano gida huɗu ko gida biyar. Yasa aka tsige Malam Daurawa daga kwamandan Hizba. Yasa aka tsige Sarkin Kano daga Sarkin Kano. To kuma wannan abun shi yasa ake ma malam wannan abu, ba wai wani abu ba. A taƙaice wanda bai san wannan abun ba shi zai abun nan ɗin shi, amma dai duk wanda yake makaranta ya san akwai wata a ƙasa. Wa'annan abubuwan da na lissafo ma, in ka da ka bibiya Malam Daurawa, dalilin magana da ya akan zaɓe in kukulusin ita ta sa aka tsige shi.
Mun gode. Eh, politically ne aka a wangan shi. Salamu alaikum, dan wa ke kira?
Alaikum salam.
Na'am, daga na ke kira, ya sunanka?
Alaikum salam. Alaikum salam. Awwal ne sake dawowa.
To yi magana.
To kana sauraro na yanzu ko?
Muna jinka.
Muhammad Awwal. Yawwa, ina maka fatan alheri.
Muna godiya.
Yawwa, kana ji Mustapha, abin da nake so gaya wa 'yan uwa.
Na'am.
'Yan uwa yan Ashabul Kahfi.
A kwantar da hankali, duk wani abin da yake faruwa, idan sun fi ƙarfin malam, ai Allah ya fi ƙarfin su. Kuma shi Allah shi ne fiyayyen mai sakamako. Yawwa.
To mun gode. Ya kashe rediyon bayan shi ne yi magana kai sai muna samun wani feedback. Salam, ya suna, daga nake kira?
Allah, yawwa.
Oh no, oh no. Dan wa networking shi bai da kyau, bai da kyau. Mu je back to direct line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Muhammad Awal, ina kira daga Abuja.
To, go ahead, yi magana.
Nigeria. Wato maganan zan hau maganan da kake yi akan maganan adalci a Najeriya. Maganan adalci a Najeriya abu ne mawuyaci. Wannan sanannen abu ne, kowa ya sani. Duk wanda yake Najeriya ya san halin da muke ciki, sai dai ku dinga taya mu da addu'a ku da ba ku a Najeriya. Amma maganan wai a yi adalci ko kuma a'a, wai a ce wai mutane kowanne daidai yake, ko da wajen shari'a ne, akwai bambanci. Saboda abin da mai arziki zai ɗauka ya ba kotu, kai talaka baka da abin da zaka bayar, ko da ku kake da gaskiya. So wannan shine abin da yake faruwa a Najeriya. Wannan sai dai a tausaya mu da addu'a, amma wannan abu haka yake, ba bambanci. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Mun gode maka ɗanwa da kai kira. Ina ce mun doki kira kusan biyar sannan mu kulle phone lines nan. Mun doki kira kusan biyar kuma bayan wannan kira guda biyar, ina ce ya yi possible mu kulle phone lines nan. That would be enough. Bari mu je kan direct line kama ko wani wurin nan. Salamu alaikum. Da mun lose wani wannan na direct line, kiran ya drop, ya drop. Mun kusa kulle phone lines nan. Amma in kana ƙoƙari ka shigo ne, to wani mintuna kaɗan ya saura a kira, an ba da dama a yi wannan maganan nan. A gaskiya faɗin shi na da daɗi, faɗin gaskiya yana da daɗi in ka faɗi shi kuma ka gance kana fuci nice and easy, fucinka mai kyau. Amma makaryata masu karya-karya, ka gansu sai kaman fucin su bai fitowa da kwanciyar hankali. Wato ka gansu suna saye kawai su fara wani zufa, ka gansu suna nan kuma sai su wani, wato wani dai jin jiki kowane lokaci. Yi gaskiya kawai, ka faɗi gaskiya, komin dacin ka faɗi, ka huta, ka huta. Amma wannan abin da ake ciki, kowa san siyasa ne. Akwai wata bawan Allah da mijinta su yi muna sako, gaskiya suka gama Cable FM. Wai farko wannan magana da su ciki ake yadawa cewa Sheikh Abdul Jabbar ya zagi manzo Allah. Wanda su ciki tana saulara Kibla FM, shi kuma yana saulara su ta fushi, wai domin mu ma mun ce bai zage shi ba. Wai wannan lokacin suna cin rai, tana fushi, yana fushi. Da sannu ta ce ta gane ƙarara kamar masoyin manzan Allah ne, yana so ma'aiki, bai zage ma'aiki, bai zage ma'aiki. Amma farkon nan wai ba haka take tunani ba, magananta ya yi zafi kuma tana ni kuma Fuad Umar kan Cable FM tana jin mu, wai tana huci. Amma shi ta gan kamar a'a, gaskiyan da Ubangiji ya sa muka gani da muka sa muke adalci cikin maganarmu, ita kuma muka ta nana muna nanata mata wannan gaskiyan nan lokacin da yake mata ɗacin. Amma she ta je tana ta ji, tana ji har ta fahimce maganan nan hujja da hujja, hujja da hujja fawo. Ta ce wai hankuri tana bibiyan magana ɗaya bayan ɗaya, ce ta gan kaman sun yi babban kuskure cikin farkon yadda suka yi ma Bawan Allah na wannan zaton nan. Tsakani da Allah, da na ji wannan abin, shi na ce mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah, ka gani? Nanatawan ya yafa ni. Gaskiya kuma komin daci ka faɗi. Wanda abin ke mishi ɗaci wannan lokacin, Ubangiji bai taba zuciyan shi ya karɓi gaskiyan nan wannan lokacin ba. Shi yasa yake mishi ɗaci in kana fadiwa yana wanga, amma in ka faɗi shi, ka nanata shi, me shi ya ta bincike, rana ɗaya ce me shi ya gan kaman gaskiyan gashi nan. Ya san kamar wannan abin hankali bai doka, hankali ba zai doki ba. Shi ka ga mai shin ya bar wannan siyasa, sharri, kage, kasafi madawan shi, shi ka ga mai shin ya daina, ya bari. Ya bari. Ba laifi, ba laifi kada dan wanka kuna da saɓani kan wani abu, wannan ba laifi. Ɗayan annabawa sun samu wannan saɓani, sun samu wannan kishi tsakaninsu, sun yi wannan duka. Shi ba laifi ka yi wannan abin nan, amma ka yi ma ɗan'uwanka sharri, kage, kasafi da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin siyasar nan. Subhanallah. Subhanallah. Ba ka yadda ka kai wannan level nan. Ka kosa. Ka kosa, ka kosa sosai. Bai make sense. Hankali bai doka. Tarko bayan tarko, kage bayan kage, sharri bayan sharri, kasafi bayan kasafi. Ai, an gan duka wo. An gan duka. Yanzu shi ne wa'annan wa'anda suke yi wannan sharrin nan, su sharrin su yi kama su fawo. Shi yasa aka kai shekara ɗaya bawan Allah nan yana kurkuku, an kasa a kawo zagin da ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka maida abin wani magana daban. A kotu aka zo ana tambayan shi, wai wane ne mahaifinka? Wurin wa kai karatu? Mun ji an kira ka an ce wai Dr. Abdul Jabbar, wani jami'a aka baka wannan karramawa? Waye baka wannan? Da babanka ya bar duniya, shekarunka nawa ne lokacin nan? Wa'in abubuwan da suke yin ga kotun ga duka, tsakani da Allah, mai sauraro, wannan shi ya gano manzon Allah. Tambayan da ake ma wanda ya zage manzon Allah, wanga tambayoyin ga da ake yin ga, tsakani da Azza wa Jal, tambayi kanka, is it alright? Is it fair? Ba adalci ba ne, ba daidai ba ne. Amma kun ga yadda aka ɗaure shi, ake mishi irin wannan abin da yake bai da alaka da abin da aka ce ya yi. Sai aka ja na yi wurin nan. A taƙaice dai, da ake kiran shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, cikin abin da suke bukatan yanzu shine a bar kiran shi doctor. Suna so su gaya ma mutane shi ba doctor ba. To sai ku gaya ma mutane tun farkon kamar yana cikin abin da ya sa kuka fushi da shi, domin ana kiran shi doctor, ba ku so wannan. Amma yanzu da aka zo aka doko sunan manzan Allah aka yi abin da shi, aka jawo shi, aka daure shi, shi aka zo ana mishi irin wa'anga tambayoyi. Kun gan ko? Kun gan an yaudari al'umma. Aka zo ana tambayan shi, shekaranka nawa ne lokacin da babanka ya rasu? Ka yi karatu, na kai karatu. Wa ma ya ce maka, ya ce baka suna wai Dr. Abdul Jabbar, ina wanne fito? A irin wannan akwai shakiye-shakiyen ga da suke yawo kan social media ga da yake ka gansu su sa ma kansu doctor, doctor, kuma ba alaman karatun doctor nan, amma suna yawo da wannan sunan. Su ya kamata suka cancance ana ba su irin wanga tambayoyin nan. Su ya kamata ana ba su ire-ire wannan tambayoyin, ba Sheikh Abdul Jabbar ba. Domin Sheikh Abdul Jabbar, gasken magana, ba masumi ba ne. In ka same shi da wani kuskure, to wannan kuma yana kara ƙarfafa maka kaman Allah bai yi shi masumi ba. Amma tsakani da Allah, ka san Allah ya yi shi yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan in ka ƙwace Daktan da ake kiran shi, in ka ƙwace professor da ake kiran shi, in ka ƙwace shaikin da ake kiran shi, in ka ƙwace wannan karrama wanda yake wato institutions duniyan da yake competent an ba su, suna da wato izini su yi wannan karramawa, in ka ƙwace duka, to ya kake ƙoƙari ka ƙwace mishi soyayyar manzan Allah? In ka ƙwace wanga abubuwan duka, soyayyar manzan Allah, matsayin ka musulmi, ya kake ƙoƙari ka ƙwace hannun dan wanka? Ka bar mishi wannan. Shi ma wannan ya ce bai sakewa, yana tare da shi, yana riƙe da wannan. Wannan ne shi ya ce wai bai sakewa fawo soyayyar manzan Allah ne, wai bai sakewa, yana riƙe da shi dindindin. To kai a matsayinka musulmi, sai ka ji daɗi ka ce alhamdulillah. Da ya ce bai sakewa, kai kuma ka ce kana so manzan Allah, kana nuna ma manzan Allah wani soyayya da ta ɓangaren ka, ta irin anyan da ka kuma ka fahimce. Baka maulidi, shi yana maulidi. Ka gane ko? Kai ka ce maulidi manzan Allah bai dace ba, shi kuma yana yin maulidi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yi kai ka yi maulidin na, shi kuma nashin da yake yi bari ya yi. Amma duka duka ka ce ka kuma a ka kuma ka make sure kaman ya yi naka. Inda mutane ke da matsala kenan, yanda ka fahimci abu mai shi ke ya ce no, yi nashi, ce yi nashi. In ba ka yi nashi nan ba, to tun ranar da ya samu wani sharri da kage da kasafi, shi ya kulla maka, ya kawo ka aya Alkur'ani mai daɗi, ya kare ya ce muku wani mutumin banza ne, wani jama'a ku kiyaye wani, wance mutumin banza ne, wance jama'a wannan kaza, wani kai wani maye ne Yahudawa suka turo shi, wani aljanin Yahudawa ne, wani kaza kaza. Haba haba, Wannan abin nan ni na ban mamaki. Closing remarks, za mu kulle wannan shiri da alkawali cewa sayawa ma gaskiya aiki ne ba na mutum ɗaya ba fau. Duk mai sauraro, duk inda kake, kaka yadda a zalunce wani domin an fi shi ƙarfi, an fi shi ƙarfin mulki, an fi shi connection, an fi shi sani manyan 'yan siyasa, an fi shi kuma kuɗin da za a ba mutane cin hanci domin a zalunci. Kaka bi bayan wa'annan mutanen nan, ka bi bayan gaskiya. Gaskiya kawai za ka sai bayan shi. Ko me za a faɗi maka a faɗi, ko wani irin zagin da za a yi a yi, kai kowane irin shari cin mutunci da za a maka a yi, domin gaskiyan da ka saya man nan ya fi ƙarfin wani abubuwan nan duka da za su yi nan, ya fi ƙarfin shi. Shi yasa yanzu ga wani shaki in ya zo zage ka, ya zage ka, ya zage ummanka saboda wai ka saya ma gaskiya, sai ka ji tsoro. Bi ma'ana kaga gaskiya Ubangiji ke nau gaskiya. Kana an aka ce wai kaliman gaskiya, wannan gaskiyan nan Ubangiji ne, shi ne gaskiyan nau. Kalima ne da yake ana fadiwa, amma ainihin yadda da gaskiyan nan yadda da Allah ne. Yasa in ka yadda da gaskiya, ka yarda da Allah kenan. Shi yasa wannan kalman da kake ji ana cewa gaskiya, gaskiyan nan Allah ne. In dai ka yarda da gaskiya, to ka yarda da Allah. Nan ka gane abin da nake nufi. Kaka je ka buɗe cikin sunayen Allah guda guda 99, ka zo ka ce mini, "Brother Fuad, na je na duba cikin sunayen Allah guda guda 99 nan, ba inda aka ce sunan shi gaskiya." Shan ce wa'annan guda guda 99 nan, je ka yi fasarar su duka, ka zo ka karanta muna ma'anan shi. Ka zo ka gan kaman Allah ya ce shi ne gaskiya, yana cikin sunayen shi. Je ka duba. Kai, kafin mu sallama ma ya kamata mu taba wannan wurin nan. To ka gane abin da yasa muke sai da gaskiyan kenan ko? Nan ka fahimce kamar muna sai da Allah kenan. Muna saye da Allah kenan.
Muna shaida Allah. Shi yasa da na faɗi wannan maga wasu sun fara wannan hunu-hunun nan. Nake gaya maka, in ka saya ma gaskiya, in ka yarda da gaskiya, to ka yarda da Allah. Wannan kalimar gaskiyan nan Allah ne wo. Kalimar gaskiyan nan Allah ne. Ma'anan shi Allah. Su maluman nan da yake suna cikin sun busy, suna makirci makirci, ba su bincike, su kuma zunga sun ce kaman subhanallah, ku duba abinda shi wannan wato ya suke kiran shi. Wai wani mutumin da ke America na wanda shi yana hana su, sun ku zo ku ce ya ce wai gaskiya Allah ne wo. Ya ce wai komai Allah ne. Amma na gya muku, wani ya je ce ya duba 99 names of Allah, bai gan wanda aka ce one of the names nan gaskiya ba ne, yana so a ce an rubuta gaskiya. Amma ka ce mishi ya fassara sauran nan, ya gaya maka ya manansu. Ya manansu, za ka ga inda Allah ke ce maka shi ne gaskiya. A ce yau ka gane kamar in ka ji an ce gaskiya duka, ka san kamar ana zancen Allah ke na wuri. Manan shi Allah ke da. To yanzu she zamana ga gaskiyan nan yana tare da Sheikh Abdul Jabbar. Sai kai kuma ka ce a'a, kai kana nan kana wanda suke makirci, kana sai wurin nan ka doki ɓangaren makirci, amma ga Allah nan, ga Allah nan gangawo shi ne gaskiyan nan. Shi yasa duk inda gaskiya bayyana, mutum ka bayyana wurin nan, ka gan kana bayyana inda Allah yake, inda Allah yake gaskiya. In kuma ka ji kuma kaliman adalci, adalci wannan kuma wannan kaliman nan manan shi Allah ne, manan shi Allah ne adalci. In ka je kai fassaran sunayen Allah, ka ga inda ya ce maka shine adili. Ka gane ko? Shi yasa in ka saya kuma ma adalci, ka saya mawa, ka saya with Allah. Dukkan ga sunayen shi ne. Shi yasa ka gan kaman muna fadiwa kaman gaskiya adalci, gaskiya adalci, gaskiya adalci. Ga inda gaskiyan yake, ga inda adalcin yake. Ubangiji na tare da mai gaskiya wo. Shi ya faɗi, Ubangiji ya faɗi ke wai yana tare da mai gaskiya. Bi ma'ana inda gaskiya na nan, Ubangiji wai yana tare da mai shi. To kai kiyayyanka nan ka yadda shi shara ke nawo. Ubangiji ya gaya maka karara yana tare da mai gaskiya. Yasa inda mai gaskiya yake, wurin Allah yake. Wanda zai zalunci, ba Allah wurin nan, ba Allah wurin nan. Muna faɗi muku gaskiya. Za mu kulle phone lines na kunce mun kulle, amma yanzu muka ga wani two calls sun shigo, wato suna so su zo su yi wani magana. To ina samani wasu da za su zo su yi wani jayayya, su ce kaman ba ma nan gaskiya ne Allah ba, su ce ba ma nan adalci shine Allah ba. Kagan ba su yi wannan abin duka. Sunayen Allah ne gaskiya, adili ko adalci. In ka ce adili in that context nan, wato wannan adalci nan aikin Allah ne, wai shine adili, wai shine adili. Shi yasa ba wanda zai zo ana magana mutum da mutum ya ce maka wani adili, a'a. Kamar yadda yake kaka zo ka ce kamar a wani ya taba ce shi adili ne, ni kuma adili ne na yin faɗi. Amma ka tuna Sarki Yola ba ya ce shi sarki ba ne, wa alkali. Amma Allah kuma ya ce shi ne alkali. Nan ka gan kuma alkalin ya shi kuma fan wannan alkali ne, ba alkalin ƙwarai ba ne, shi kuma yana ci na duniyanci ne. Wanga duka shani Ubangiji ne. Sheikh Abdul Jabbar ba masu mi ba ne. Wannan magana na wato gaskiya ne, shanin Allah ne da manzan Allah aka zo aka lankwasa magana, aka yi mishi shari da kage. To Ubangiji wai yana tare da shi. To kuma Ubangiji na tare da kai kuma ka ci nasara. Komin jimawan shi dai ka ci nasarar nan. Kuma nasaran a Ubangijin ka ci shi yana daɗi ne. Wato yana da daɗi ne. In kana so Ubangiji na da daɗi. Kuma mun ta nanatawa fau, mu nanata, mu nanata, mu ta nanatawa, mu nanata.
In baka so nanatawan, to ka fashe. Mu ma nanata muna jin daɗin shi. In muka faɗi, hankali mu na kwanci. Na ga maka, in ka gan kai shi dai ba mu gan da gaskiya yake ba, in dai mun gan da gaskiya yake, ko ina yake muna siye da gaskiyan nan. Alkawali ne fa, ba wasa ke yi ba. Kai kuma da kace ko yaya ne za ka yi taimake ƙarya da sharri da kasafi da ƙage, shi ka kuma ka ci gaba da aikinka ka ta yi. Amma nasara yana tare da mai gaskiya. Ubangiji ya faɗi wannan abin nan. Shi sa nan Ubangiji yana tare da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Mutum ɗaya aka ce ya faɗi abu, aka doki shekara ɗaya da sama aka kasa nuna abin da ya faɗi da ikon Allah. Shekara ɗaya da sama aka kasa. Ni da ke maganan ga, na ransa da girman Allah Azza wa Jal, inda an kawo wannan abin nan ni da ni kuma sai je ce a an yi kaza, yi kaza. Ba kawo ba, na buɗe kunnuwa na, zuciya na fari in karɓi gaskiya komin da ya fito bakin wani ne. Kamar da kuka sani, ni ban yi wani sect, ni musulmi ne straight, ban yi wani nan ina nan ina nan, a'a. Amma duk ɓangaren da yake gaskiya bayyana cikin magana, na karɓi wannan gaskiyan nan in sa cikin shayin sha. In kai baka sha, ka bar mini, ni na sa cikin shayi na in sha. Eh, ka kuma kana so ka kawo wanda za a baka nan ka bani, na kara kuma in sha. Until the next presentation, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site ne, akwai shirye-shiryenmu kala-kala, akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a kira mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, kaya ka kira, ka zo ka faɗi magana ɗaya ko biyu. Kar ka kira gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Ko ba ka yi ra'ayi da ni ba, kai dai ka kawo hujja. Ba ka yi ra'ayi da mu ba, kawo hujja Kibla FM. In hujjanka na da ƙarfi, da girman Allah mun karɓi. In ba mu karɓi ba, to ba ka yi aikinka ba, ba ka yi fasaran ba, ka koma karatu. Until then, ina hope dukan ku have a good night ko good day. Generally muna ce muku salam, peace.